Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci suka yi ca akan Dr. Idris Dutsen Tanshi ta sakamakon zargin da ake masa na yin mummunan kalamai ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga har gwamnatin jihar Bauchi ta bayar da ta sa lokacin da za a zauna a yi muƙabala tsakanin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da malaman jihar Bauchi, inda ba a tsaya a nan ba, aka samu da yawa daga cikin malaman Izala suka goya masa baya, har ta kai ga wa'annan malaman sun fito sun yi tattaki tun daga jihohinsu sun zo har jihar Bauchi don su kare shi, su shigar masa a game da ɓatancin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya bayyana wani karatu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kawo karatun mai taken warware shubuhohin 'yan Izala game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya baje gaba ɗaya aƙidan nan ta wasu daga cikin irin wannan aƙida tasu da suke nuna magana da cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da tona asirin wasu abubuwan da jama'a da yawa ba su sani ba. Ku biyo mu a wannan tasha tamu yanzu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin wannan karatu da Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi a game da shi ita wannan matsalar da ake ciki a yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna mai sanar da ku cewar kafin a fara tafsirin Alƙur'ani na yau, akwai wasu tambayoyi da Islam zai amsa. A natsu a saurari jawaban da Maulana Hujjatul Islam zai yi, dan ina ga tambayar shi ne ya turo ita, wani ne ya turo, ko ta waya ne ko ta ina ne, tambaya ce ne za a fara amsawa kafin a shiga cikin karatun Alƙur'ani mai girman Allah ya da. A ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islam, Zawiyar Maulana Muhammad Faida Ash-Shaykh Abubakar Miskin radiyallahu anhu, tana yin muku fatan alkhairi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولا تقربوا مال اليتيم.
Tidiya ya kara da, tidiya ya kara da gwadi.
Koro tidna ya.
Na.
Koro du wata.
Na ma da shi da zaftaro da ya kara da kara.
Allah da kara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau kwana 16 ga watan 9, watan azumi mai albarka, shekara 1444, sun yi daidai da kwana 7 na watan 4, 2023 na miladiya. Za mu yi bayani ko za mu ba da amsan waɗansu tambayoyi da aka aiko mana a harshen Hausa ake so a ba da amsan. Kuma wa'annan tambayoyin gaskiya suna da muhimmanci, musamman waɗansu mutane suke ƙoƙarin jingina mutane zuwa shirka ko zuwa bid'a dangane da waɗansu kalimomi da su suka ƙirƙiro ma'anonin kansu da kansu suka ajiye wa wa'annan kalimomin, suke so kuma su haurar da mutane ko kuma su yi wa mutane hukunci da su suke so a bisa wannan ma'anoni da su suka bawa wa'annan kalimomin, ba tare da wani nassi ya shiryar da su zuwa ga wa'annan ma'anonin ba, haka kuma ba tare da wa'ansu magabata suka samu akan wa'annan matafiyar ba, haka kuma babu wani dalili ta kowace fanni na musulunci da za ta nuna musu wa'annan ma'anonin ba, face su kansu da kansu suka kirkiro wa'annan ma'anonin, suka baiwa wa'annan kalmomin, suka jingina wa wa'ansu mutane dan burin, dan biyan wa'ansu bukatunsu da su suke so su biya dangane da wa'annan ma'anonin, su kafirta mutane, su jingina mutane zuwa bid'a, su yi wa mutane hukuncin da su suke so. To daga cikin wayannan kalmomin akwai mas'ala ta al-isti'aza. Misali, isti'aza da ma'aiki, ko isti'ana da ma'aiki, ko tawassuli da ma'aiki, ko tabarruki da ma'aiki, ko istighatha da ma'aiki. Wayannan duk alfazai ne, alfazai ne suna da dalalat a harshen Larabci, suna da dalalat, kuma ƙa'idar musulunci suna da mazauni. Duk lokacin da an yi isti'aza da makhluki, ana manufa ne da wani abu ne ba tare da an nuna manufar isti'azan nan da aka yi da wannan makhlukin da kuma isti'azan da aka yi da Allah ɗaya suke ba. Wannan fahimtar sahabbai ne, fahimtar tabi'ai ne, fahimtar malamai magabata. Domin duk lokacin da in ka ce a gaban wani, musamman ire-iren mutanen nan, a gabansu cewa a'uzu bi rasulillahi, sai ya ɗauke kama kafiri kai tsaye. Amma a lokacin sahabbai ana faɗin hakan ba su ɗauki abin komai ba, saboda sun fahimci manufar masu faɗin. Ka gani? To, in kuma iya tauhidi da kuma sanin tauhidi da fahimtar abin da ma'aiki ya zo da shi suka yi, suka fi sahabbai, to mu na sahabban muka ɗauka ba tasun ba. To wayannan mutanen, wayannan kalimomin suna da wayannan alfazan suna da dalalat, kuma dalalat ɗin nan siyakin maganan su suke ba da hukuncin mai faɗi. Amma wayannan mutanen suka haurar da wayannan alfazan akan wayansu ma'anoni da ainihin alfazan ba su ginu a kai ba. Ta fannin Larabci ne, ta fannin malamai magabata ne, sun yi hakan ne don kawai su iso gurin wani manufarsu da za su iya su kafirta al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wayannan kalimomin ba. Shi yasa za ka same su, su ziyaran kabari ma a gurinsu ibada ne ta kabari. Ma'anan ka ziyarci kabarin wani waliyi, ka bauta mishi. Ka gani? To kai Babu wani malami a cikin musulunci da ya yi ta'arifin ziyara a matsayin ibada. Ma'ana, ka je ka makabartan wani waliyi, zuwa da kaiwa wannan makabartan yana matsayin bautawa wannan makabartan. Fahimtar wa'annan mutanen kenan. Babu wani malami a cikin musulunci da ya fahimci haka. Na ɗaya kenan. Sun fahimci, sun sanya tabarruki shi ma ibada ne. Tabarrukin ko da ma'aikin ne, bautawa ma'aiki kai, ko da asar na ma'aiki ne kai tabarruki, bautawa ma'aiki kai a gurinsu. Haka kuma sun mai da tawassuli da ma'aiki bautawa ma'aiki, sun mai da tawili ta'atili, sun mai da bin malaman mazhaba taqlidi, sun mai da isti'aza da ma'aiki bauta mushi. Kaga wannan duk matsaloli ne, ko mai yiwuwa ko sun jahilce su, amma duk yadda aka same su a kai, hukuncin da suka yi ba hukunci ne na malaman musulunci magabata ba. Misali zan baku, za mu biyo kowace matsala, isti'azan ne, tawassulin ne, tabarrukin ne, isti'anan ne, istighathan ne, kowanne za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu bayyana muku me yake tafiya. Na farko dai, in mun shigo cikin Sahihin Imami Muslim, za mu tarar da hadisi na Abi Mas'ud al-Ansari, lokacin yana dukan wani bawansa, ma'ana wani bawansa da ya siye shi. Ta yanzu in na cewa wani bawana, ai siyakin ake dubawa, me yake nufi da bawa? Ya mai da kansa Allah ne ko kuma siyan wannan mutumin yayi? Misali, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was salihina min ibadikum, ya ce bayinku, kuma can ya ce wa ibadur rahmani, bayin Allah. To kenan me zai nuna mana manufar wancan ibadikum da wannan manufar ibadur rahman? Me zai nuna mana? Siyaki. Siyaki shi yake bambanta mana manufar, amma su ba haka suke ba. To shi wannan Abi Mas'ud al-Ansari yana dukan wannan bawan, bai gushe ba yana dukansa, shi kuma yana faɗin a'udhu billahi, sai da ya ce a'udhu bi rasulillahi ya bar shi. Da ya bar shi, bai yi masa inkarin wannan kaliman da ya faɗa ba. Ma'aiki da ya ji bai yi inkarin wannan kaliman da ya ji ba. Saboda me? Sun fahimci ba bauta mushi ake yi ba. Da in an faɗi cewa a'udhu bi rasulillahi a gaban ire-iren mutanen nan da suka fi fahimtar tauhidi akan ma'aiki, suka fi fahimtar tauhidi akan sahabbai, da sun jingina wannan bawan zuwa shirka, shirkan da ma'aiki da kansa bai fahimce shi ba. An gane? A gani shi wannan bawan Allah ya ce a'udhu bi rasulillahi, amma ma'aiki bai ce masa yayi shirka ba. In a gaban wayannan mutanen ka faɗa, tuni za su ce maka kayi shirka. To waye a cikinsu sun fahimci tauhidi? Ma'aiki da sahabbai su suka fahimci tauhidi, shi yasa ba su yi inkarin wannan kaliman ba. Kuma hadisin nan yana cikin Sahihin Imami Muslim. Ba ka isa ka zo ka ce min za ka yi ta'awili ba, domin a farko dai aka ce a'udhu billahi kafin a koma a ce a'udhu bi rasulillahi. Ka gani? In ana nufin billahi din ne da rasulillahi din, to ka zo ka yi mana ta'awilin mu ji shi. Ka gani, fahimtar da kai wa maganar ba ita ce fahimtar da sahabbai suka yi, fahimtar da ma'aiki da kansa ya yi wa maganar ba. To kai ka dogara da fahimtar ka ka jingina wa'yansu mutane da suka faɗi hakan ga shirka, alhali kuma shi ma'aikin da kansa bai jingina su zuwa ga wannan shirkan da kai kake so ka jingina su ba. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaici hadisi ingantacce daga Al-Haris ibn Yazid al-Bakri. Al-Haris ibn Yazid al-Bakri. To shi Al-Haris ibn Yazid al-Bakri ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wata mata Da ya zo da ita gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alhali shi bai san ƙabilan wannan matan da ƙabilansu akwai faɗa tsakaninsu ba. Iya dai ya tarar da wannan matan akan titi, matan ta roƙe shi ya kawo ta gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya kawo ta gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya gano cewa matan nan tana cikin ƙabilan da suke adawa da ƙabilarsu. Sai yake cewa ma'aiki, ya Rasulallah, innama masali ma qila mi'za hamalat hatfaha. Misali na fa yanzu misalin faɗin Larabawa da suke cewa tinkiya ta ɗauki mutuwarsa da hannunsa. Domin hamaltu hadhihi, na ɗauki wannan matan, amma wala ash'uru annaha kanat li khasman, ban san ita tana abokin ada, tana cikin kabilar da suke gaba da kabilar mu ba. Sai a take ya ce, a'udhu billahi wa rasulihi an akuna kawafidi'at, a gaban ma'aiki. A'udhu billahi wa rasulihi an akuna kama qala kama kawafidi'at. Daga nan amma ma'aiki me ya faɗa? Inkarin kalimar yayi? Bai yi inkarin kalimar ba. Saboda me? Saboda ya fahimci ba bautawa ma'aiki yake nufi ba. Amma su wa'annan mutanen hukunci suke mana akan abin da ke cikin zukakenmu. Ko mai yiwuwa sun Allah ya musu wahayi ne suka san abin da ke cikin zukakenmu, ba mu sani ba. Sun yi mana hukunci da abin da yake daban da ke cikin zukakenmu. Ko da mun faɗi cewa a'udhu bi billahi wa rasulihi, ko mun ce a'udhu bi rasulillahi, abin da ya dace ga musulmi, tunda ma'aiki bai yi inkari ba, abin da ya dace ga musulmi ya tambaye ni, ya san me nake nufi. Ba a haka. Su dama su samu duk madogara da za su kafirta musulmai. Na biyu kenan, ma'aiki da bai yi inkarin kaliman ba, sabida ya fahimci manufar shi mai faɗi. Da a gaban ire-irenku aka faɗi, ire-irenkun da kuka dawo da tauhidin da ya fi tauhidin ma'aiki, da kun jingina Alharis ibn Yazid al-Bakri zuwa shirka, shirkan da ma'aiki da kansa bai jingina shi zuwa gare shi ba. A lokacin da ya ji shi yana cewa a'udhu billahi wa rasulihi, a'udhu billahi wa rasulihi an akuna kawafidi'at. Ka gani, Abi Mas'ud al-Ansari kafiri ne a gurin mutanen nan, shi kuma sahabi ne a gurin musulmai. Haka kuma ga Alharis ibn Yazid al-Bakri, sahabin ma'aiki ne a gurin sahabbai, amma kafiri ne a gurin waɗannan mutane. Ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Misali na uku kenan, Ahmad ibn Hanbal ya rawaici hadisi daga a isnadi ingantacce daga Aisha radiyallahu anha, tace Safiya ta zo ko ta aiko gurin ma'aiki da abinci. Da na ga jariyar da ta zo da abincin, sai na tsorota. Fa darabtul qas'ata, daga nan na tura wannan kwanon da abinci ke ciki. Fa ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki yayi fushi. Da ma'aiki yayi fushi, sai na ce me? Nace a'udhu bi rasulillahi an yal'anani al-yawma, a'udhu bi rasulillahi an yal'anani al-yawma. Na nemi tsari da manzon Allah da ya zage ni ko ya la'ance ni a ranan nan. Ka gani, da in mun ɗauki isti'aza a yadda su suka ɗauka, da mun ce Aisha ta yi shirka. Amma saboda ba haka addinin musulmai yake ba, ba haka addinin sahabbai yake ba, ba haka addinin magabata yake ba, ba su jingina Aisha zuwa shirka ba, ba su jingina Haris ibn Yazid al-Bakri zuwa shirka ba, ba su jingina Abi Mas'ud al-Ansari zuwa shirka ba. Kaga wayannan ingantattun hadisai ne. In na ce maka ka fassara mun su, sai ka jingina su zuwa shirka, saboda baka isa ka fassara ba.
Baka isa ba. In ka isa, ko gobe ka fito ka fassara, ko gobe. To, ai jayayyan da ke tsakaninmu, jayayyan da ke tsakaninmu, ai akan tauhidi muke jayayya, ko isti'ana ne, ko tawassuli ne, ko tabarrukin ne, ko istighathan ne, ko ma menene dai, tauhidi ake so a kiyaye, ko? To, in har tauhidi ake so a kiyaye, ai abun mamaki ne ga ɗan hawadis yayi maganan tawassuli ko isti'ana ko istigasa. Ɗan hawadis wanda shi Allahnsa guda uku cir, allolinsa guda uku ne fa. Ga lafazin allolinsa, ga abin da suka faɗa. Duk duniyar musulunci babu ƙungiyar da ta yi inkari, ta kore hadisan da suka inganta, hadisai masu inganci, bayyanannun hadisai, mafi ingancin hadisi da ya sauka akan tauhidi, babu ƙungiyar musulunci da ya inkare su face waɗannan mutane. Kuma ga maganganunsu. Su waɗannan za su yi magana akan tauhidi? Wane tauhidi suke nufi? Misali, su ne farkon mutanen da suka ce hadisin nan da Bukhari ya rawaito akan tauhidi, kuma babban hadisi ne akan tauhidi da aka samo daga ma'aiki. Duk duniyar musulunci sun yi ittifaƙin cewa hadisin nan ingantaccen hadisi ne. Babu wani malami ko da ƙwaya ɗaya da ya inkarin ingancin hadisin nan. Ba a samo wani musulmi ko almajiri ko malami ko musulmi da ya ce hadisin nan bai inganta ba, in ba su da suke da'awar tauhidin ba. To, me ya kawo wannan? Hadisin nan an rawaice shi a cikin Bukhari a babin kitabu tauhidi, a babin akida. An rawaice shi a cikin kitabu badi'il khalqi a cikin Bukhari. To, tambayan da za mu ce musu, hadisin na bai inganta ba, ko Bukhari ne ya rawaice shi, ya rawaice hadisin da bai inganta ba, ko kuma akwai wani malami da ya raunana shi kafin ku? Ku da kuka raunana shi, me kuka ki a cikin hadisin nan da kuka ce sam sam bai tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ibnu Taymiyya da ya rubuta littafi akan tauhidi, sharhu hadisi Imran, ya ce wal lafzani al akharani, lafzozi guda biyu, kana Allah wa lam yakun shay'un gairuhu, kana Allah wa la shay'a ma'ahu, tare da sanin cewa Bukhari ya rawaici wannan lafazin, wa lam yakun shay'un gairuhu, Ibnu Taymiyya ya ce lam yasbut wahidun minhuma abadan, bai taba tabbata wannan lafazin daga ma'aiki ba. Me yake a lafazin? Ku gaya mana. Babban hadisin da aka taho daga ma'aiki, aka samo daga ma'aiki, aka samo a cikin Bukhari akan tauhidi, duk duniya sun yi ittifaki, kuka ce bai tabbata ba, me kuke nufi? To, ku ne ya kamata ku yi magana kan tauhidi ko sauran musulmai da suka yi ikirarin ingancin hadisi? Ka gani, ba ku da ma magana ku yi magana akan tauhidi. Na ɗaya kenan. Da suka ce kuma hadisin nan bai inganta ba, suka kuma shigo cikin hadisin suke hukuncinsu da kansu da kansu. Na tabbatar da cewa allolinsu guda uku ne. In kun isa, ku fito ku fassara a ji shi. Allolinku guda uku ne. Ga abin da kuka faɗa, da kuka ce hadisin nan yana ɗauke da jumloli guda uku. Jumlolin nan sai aka jera su da wawu: kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, wa kataba fi dhikri kulla shay. Sai suka ce me? Suka ce Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz ɗin nan an hada su da wawul jam'i, dan wannan wawin lil jam'il mutlaqi wat tashriki bainal ma'tufi wal ma'tufi alayhi. Suka ce wala yufidu tartiba wala al ikhbara bi taqaddumi ba'd dhalika ala ba'd. Tun da ya kasance hakan, fa idza kana lam yubayyin al hadith awwal al makhluqat wala sarraha bi khalq al arshi, dalla dhalika ala annahu lam yaqsid al ikhbara bi wujudi Allah wahdahu qabla kulli shay. Kaga maganan ku kenan.
Tunda aka jero su Allah da Lauhul Mahfuzi da al'arshi, aka jero su da wawul atafi, wawul atafi kuma yana nufin akwai musharaka tsakaninsu, babu tartibi tsakaninsu, baya nuna ɗaya ya riga ɗaya. Dangane da hakan, tunda haka ne, hadisin nan baya nuna Allah ya riga komai samuwa ba. Akwai abubuwan da suka kasance tare da Allah lokacin da Allah ya kasance, su ma alloli ne a gurin su wa'annan mutane, kuma ga littafinsu a rubuce a ciki. In sun isa su kare wannan kafin su yi magana akan tauhidi. A ina kuka samo tauhidi? Me haɗa ku da tauhidi? Ku ne fa farkon 'yan bid'a da malaman musulunci suka yaƙa, mujassimawa. Farkon 'yan bid'a da nassin Alƙur'ani ya yi musu raddi, walam yakun lahu kufuwan ahad, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Har kuna da bakin magana akan tauhidi? Kuna da bakin magana akan tauhidi? Daga nan kuma abin da suka tabbatar a nan shine ba su ɗauki akwai bambanci tsakanin Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuzi ba. Babu bambanci, babu wanda ya riga ɗaya a cikinsu. Wannan akidansu ne na ɗaya kenan. Suka kuma ce babu tartibi gurin samuwa tsakanin Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz ba. Suka ce kuma hadisin nan koda ya tabbata, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu ɗin nan koda ya tabbata, baya nuna Allah ya riga komai samuwa ba. Wannan tauhidi ne? Ka zo ka nuna mana musuluncin tukunna, ina kuka samu musulunci? Mu fa yanzu musuluncin muke nema, ba wai ku je kuna ta cewa tawassuli shirka, tabarruki shirka. A'a, ina musuluncin naku yake? Wallahi ba musulunci a hannunsu, ko musuluncin babu a hannunsu. To wanda yake kan wannan akidar ta hawadis la awwala laha, wai yake magana akan tabarruki, yake magana akan tawassuli, yake magana akan bid'a, yake magana akan isti'ana, yake magana akan isti'aza, yake magana akan istighatha, gudu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, neman taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa aikin sahabbai ne. Neman taimako daga gurin ma'aiki bayan rasuwarsa aikin sahabban ma'aiki ne. A kansu shine Sayyidina Umaru, ga kuma Bilal ibn Haris, ga Sayyidatuna Aisha, dukkansu suna neman albarkan ma'aiki, suna kuma neman taimakon ma'aiki bayan rasuwar ma'aiki. To tunda su suna neman taimakon ma'aiki, mu ma muna neman taimakon ma'aiki. Duk wanda ya ce ba ruwansa da Aisha, ba ruwansa da Sayyidina Umaru, to mu kuma ba ruwanmu da shi, saboda ba addinin Annabi da Umaru yake yi ba. Ga hadisan. Na ɗaya, a cikin Bidaya wa Nihaya, Ibn Kasir da ya dawo da hadisin ya ce hadha isnadun sahihun. Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ya zo da isnadi ingantacce. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da ingancin isnadi. Saifu a cikin Futuhi ya tabbatar da ingancin isnadi daga Maliku da babu wani ɗan iska da ya isa ya ce mana hadisin nan bai inganta, kuma babu wani ɗan iskan da ya isa ya zo ya ce mana zai iya yi ta'awili a cikin wannan hadisi. Asaban nasa qahtun, rashin ruwa aka samu a zamanin Sayyidina Umar, fi zamani Umar. Faja'a rajulun ila qabrin nabi, ana kallon Ka'aba aka zo makabartan ma'aiki, ana kallon Ka'aba kuma sun san akwai Ka'aba, aka zo makabartar ma'aiki. An zo da aka zo, me aka ce?
Da ya zo faƙala, ya ce, "Ya Rasulallahi." Wannan sahabin da ya zo makabartar ma'aiki ya ce, "Ya Rasulallahi, manzan da kake ganin ya mutu ba zai amfani kowa ba." To shi sahabin nan ya zo gabansa bayan rasuwarsa yake ce masa, "Ya Rasulallahi." Bai tsaya nan ba, ya ce masa, "Istasqi li ummatika, ka roƙa wa al'ummanka Allah, bainahum kad halaku, domin sun halaka, sun halaka, ka roƙa musu Allah." Ma'aiki ya zo masa a cikin mafarkin, shi sahabin nan ya ce masa, "Ga saƙona, iti Umara, ka je gurin Sayyidina Umaru, fa akrihu minni salama, ka karanta mishi sallama ta, wa akhbiruhu, ka bashi labarin cewa ni ma'aiki ni na faɗa cewa innakum musqaw, za ku samu ruwa." To shi wanda ya gani wannan ru'yan Bilal ibn Haris ne, sahabi ne. Shi wanda ya zo makabartan sahabi ne. Shi Sayyidina Umarun da ma'aiki aika masa sako sahabi ne. Da aka zo aka gaya mishi, bai ce an yi shirka ba. Sahabin da ya je, sauran sahabbai ba su ce masa ya yi shirka ba. Shi kansa sahabin ya tabbatar bai yi shirka ba. To kuma an zo an nemi taimakon ma'aiki da yake kwance. Babu wani malamin musulunci da ya ce an yi shirka a nan. Amma su mutanen nan a gurinsu wannan shirka ne, yin hakan shirka ne. Taimako a gurin ma'aiki, neman taimako a gurin ma'aiki bayan rasuwarsa shirka ne a gurin 'yan wayan nan, amma tauhidi ne a gurin Sayyidina Umaru. Tauhidi ne a gurin Sayyidina Umaru, shirka ne a gurin wayansu mutane. To wayannan mutane su da Sayyidina Umaru, su waye ya cancanci a bi su akan addini? A ku kanku ya kamata ku yi wa kanku adalci. Me yasa bai ce masa yayi shirka ba? Me yasa ya yarda da aiko ai saƙon da ma'aiki ya aika masa? Me yasa shi wanda ya je yana kallon Kaba ya bar Kaba ya je makabartar ma'aiki? Sabida me? Sabida sun fahimci ayan nan fa ba a rayuwar ma'aiki kawai yake aiki ba. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. In har da yin haka za mu yi shirka, Sayyidina Umaru shi ma ya yarda da shirka. Babu wani musulmi da ya yarda da musulunci da zai faɗi wannan magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu an, amul fath, me fa amul fath? Me ake nufi da amul fath? Ka shigo cikin Sunanud Darimi, me ake nufi da amul fath? Aka zo aka ce mata an rasa ruwa, Sayyidatuna Aisha ta ce me? Ga Kaba? A'a. Ta ce ga rauda, a je a buɗe saman, a bar saman a buɗe tana kallon sama, za a samu ruwa. Haka Aisha ta ce, kuma an samu ruwan, an samu kuma kayan itatuwa, dabbobi sun samu, sun zama isasshu, har ma ya zamanto wannan shekaran ana kiranta da amul fath. Aisha da ta ce ga makabartar ma'aiki, a je can gurin a buɗe saman, a nemi taimakon wannan makabartar, a nemi taimakon wannan makabartar a lokacin da aka rasa ruwan. Wayannan duk shirka ake rubuta, hadisan nan duk shirka ne, ana koyar da shirka a fahimtarka, saboda kai jahili ne, bakin jahili. Ba shi ne a kwanakin nan da yake cewa wai an ce wai raudar ma'aiki ya fi al'arshi, ya fi al'arshi. Bai ma san ba mu muka faɗa ba. Da ya gano cewa Ibnu Taymiyya ne faɗa, sai ya janyo maganan yayi shiru. Dan iska, ba tauhidi kake koyarwa ba? A shi dama tauhidi Ibnu Taymiyya kake koyarwa. Eh, dama tauhidin Ibnu Taymiyya yake koyarwa. Daga an samo shirkan daga Ibnu Taymiyya, da an samo wannan maganan fa daga Ibnu Taymiyya, kawai an ji shiru.
Amma kafin a samo maganan nan daga Ibnu Taymiyya, me ba a yi ba? Me ba a faɗa ba? To kaga wa'annan mutanen addinin su da addinin musulmai daban ne. Shi yasa su ba su ma cancanci su yi magana akan tauhidi ba. Muna zargin su akan allolin nan guda uku da suka jera su. Suka ce fa idza kana lam yubayyin al-hadith awwal al-makhluqat, tunda hadisin nan ta Imrana bai bayyana mana farkon halittu ba, wala sarraha bi khalqil arshi, bai bayyana mana al'arshi halittansa aka yi ba, dalla zalika, hakan ya nuna ala annahu lam yaqsid al-ikhbara bi wujudillahi wahdahu qabla kulli shay'in. Hadisin nan baya nuna Allah shi kadai ya kasance lokacin da ya kasance ba. Akidan wayannan mutanen kenan. In ka isa ka kare shi a nan, kafin ka yi maganar wa'yansu mutane da suka ce muna neman taimakon ma'aiki, muna neman taimakonsa, taimakon wanda ya taimaka wa kafiran Makka. Kafiran Makka, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. An yi musu taimako ko ba a yi musu ba? Wa ya yi musu? Wa anta fihim ɗin nan waye ne a cikin su? A'a, Allah ne ko ma'aikin ne? Waye a cikin su da aka taimaka musu dan shi? Waye a cikin su da aka taimaka mishi dan su, dan shi? Ma'aiki ne. Muna neman taimakon ma'aiki da ya taimaka wa kafirai. Muna neman taimakon ma'aiki da aka taimaka wa kafirai, aka ƙi saukar musu azaba saboda samun ma'aiki a cikinsu. To don haka in an ce taimako, ana neman taimako, to siyakin maganan ake dubawa, domin duk lokacin da aka ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka roki, ka roki Allah. A gani ana nufin roƙon ibada, roƙon ibada ake nufi. In kana nufin, in an ce maka ka roki ma'aiki, ana nufin ka yi tawassuli da shi, ma'ana ya zamanto maka jagora, jagoran da zai roki Allah, ko kuma za ka yi tabarruki da shi ka nemi Allah, Allah ya biya maka bukatan. Abin nufi kenan. In an ce isti'ana da ma'aiki, ana nufin tawassuli. In an ce isti'aza da ma'aiki, ana nufin tawassuli. In an ce tabarruki da ma'aiki, ana nufin tawassuli. In an ce tawassuli da ma'aiki, ana nufin tabarruki. To wannan shine abin da malaman musulunci suka fahimta. Kai ka je kana jingina mutane zuwa shirka, alhali baka sani ba, har sahabbai kake ce musu mushrikai, har sahabbai. To kaga wannan jahilci ya kai intaha, ya kai matuka. To don haka wannan tambayan gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Za mu samu lokaci ta musamman, za mu yi bayanai da ya dace a kansu, za mu kuma kawo musu maganganun malamansu akan abubuwan nan da muka faɗa. Saboda ne? Saboda su in ba su ɗin ba, ko Annabi ko Sayyidina Umaru ba musulmi ba ne a gurin su, wallahi ba musulmai ba ne. Saboda waye ne a gaban waye aka ce a'udhu bi rasulillahi? Amma in ka faɗi a gabansa zai ɗauke ka musulmi? To shi wannan ya ɗauki ma'aiki musulmi? Ya ɗauki sabon ma'aiki musulmi? Musulmai wallahi ba su ɗauka ba. Amma kuma ba za a san da hakan ba saboda cacan bakinsu, saboda cacan bakinsu. Ta ya mutumin da yake akidar hawadis la awwala laha yayi mana maganar tauhidi? Eh, mutumin da yake akidan hawadis la awwala laha yake maganar tauhidi, baka yi sa ba. Sai ka tabbatar da musuluncin tukunna. Za a yi maganar tauhidi, za a yi maganar kuma bid'a, za a yi maganar tawassuli, za a yi maganar isti'aza. Har yanzu muna bin ku bashin akidar ku, shin musulunci ne ko ba musulunci ba? Hawadis la awwala laha shi ya kamata a fara tabbatarwa, saboda a san da musulmai ake magana ko ba da musulmai ba. An gane? A ajiye hawadis la awwala laha a mizanin farko, a tabbatar shin da musulmai ake magana ko ba da musulmai ake magana ba, kafin a yi maganan bid'a, Kafin a yi maganar tawassuli, kafin a yi maganar isti'ana, kafin a yi maganar isti'aza, kafin a yi maganar istighatha. Wayannan duk magana ne wayanda ya kamata a yi su a cikin musulunci. Hawadis la awwala laha. Allolin guda ukun nan, wanne ne Allahnku a ciki? Ko dukansu su ne allolinku? A gaya mana, a gaya mana kafin mu zauna mu yi maganar tauhidi. Masha Allah. Akwai wani tambayan kuma? Bismillah.
Na'am, ya Hujjatul Islam.
Bismillah.
Mai wannan tambaya yana tambayar cewa, shin da gaske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai guda 10 bishara da aljanna? Sannan kuma in dai har da gaske ne, shin hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Sannan kuma shi hakan aiki ne na gaibu ko ba na gaibu ba? Tambaya ce uku cikin ɗaya.
Bisharan da aka yi wa sahabbai daga wahayi aka samu, an yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayin cewa ya bayyana su ɗinnan su ‘yan aljanna ne, amma duk da cewa ba su kaɗai ba ne ‘yan aljannan, an yi musu bishara a gidan duniya don a faranta musu. Kuma yin hakan sabida ma'aiki aka yi musu. Sabida ma'aiki aka yi musu haka. Kai, har mala'iku fa sun samu taimakon ma'aiki. Har mala'iku, ba ma sahabbai mutane ba, a'a, har mala'iku sun samu taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullahi, ma ta'udduna ahla Badrin fikum?" Hadisin ne yana nan cikin Sahih Bukhari. Ya kuke ganin matsayin mutanen Badr a cikin ku? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mala'ika Jibril, "Kunna na'udduhum min afadilil muslimin." Muna irga su daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ma'ana masu girma, masu daraja a cikin musulmai. Sai mala'ika Jibril yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, "Wa kadhalika na'uddu man shahida Badran min al-mala'ika, na'udduhum min afadilil mala'ika." Wayanda suka halarci yakin Badr tare da kai ya Rasulullahi, haka muke irga su cikin masu daraja a cikin mala'ikun Allah. To ka gani, har mala'iku sun samu taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su gushe ba suna neman taimako a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don su samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Wai taimako, neman taimako a gurin ma'aiki fa ba bauta mishi ba fa, a'a, ka jingina da shi don Allah ya ji kunya, ka je ka yi tawassuli da shi don ka samu biyan buƙata. Tawassuli ba ibada ba ne. Babu wani malamin musulunci da ya ce tawassuli ibada ne. Tawassul, tabarruki ba ibada ba ne. Ma'ana, ba bautawa wanda kai tabarruki da shi ba ne, ba bautawa wanda kai tawassuli da shi ba ne. Babu wani malamin musulunci da ya faɗi haka, sai dai su kuma dama jahilai ne. Su da suka kasa tabbatar da musuluncin hawadis la awwala laha, ina ilimi yake? Ina ilimin? Babu ilimin. Don haka jahilai ne. Yawan su, su suka kawo jayayya a cikin musulunci. Ka san jahilai sun yi yawa kuma sun ɗauki kansu malamai, za a samu matsala ƙwarai da gaske. Don haka ba za mu tsawaita bayani ba akan wannan, sabida ba lokacinsa ba ne, lokaci ne na tafsiri. Sabida an yi dai wannan tambayan, shi yasa muka ba da amsa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, Allah maɗaukakin sarki.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
To, lainarin danyen, loktu ledina bari insha Allah krande aha tafsir duro dai gayen, insha Allah masala de mazana duro iya kwa loktun de shiro iyan bawo. Kuru rinta da nan kadro iya tafsir de da falliyan bawo. Rinta tiri shi ma sawro fallaye. Daji insha Allah bari tafsir dero, ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Shidro insha Allah gayen ala andiya wa faksu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ande sama alhamdu shi tulur kranyo, au shi findi tulur kranyo. Shilan tawassul diyaw, ala malaman diya gawurdu.
Ala lardǝ ndero nǝlewa sǝsa. Ala kasuwu ndero kasuwunza barazǝ. Ala am dondi soro nǝlewa Kǝmande ya Rabbi co. Ala fitina doyi amma la soyi adinne sulan saudin ma Kǝmande ya Rabbi Ala hapsǝ. Ala kǝlanzǝma dazǝ. Awa sai ma fitina adinne ya lardǝ allo sauda. Kunu atan duya yinu gǝna. Lardǝ allan malam kǝrdizai ba. Yo daji Ala adin kǝr musulmiya sǝriwu, Ala musulma sǝriwu, Ala akidan diya sǝriwu, Ala kuru sayinna shawundi malam de bago kǝriya. Aha, maranta da garzǝ andiro adero faidazǝna dero Kǝmande ya Rabbi mizan duro shiro sǝkǝ. Bǝna ramza Kǝmande ya Rabbi nurra ro sǝdǝ, sha bara andiya lairan sha kǝlzǝ. Ala durinza, huranza doyi, lamara da dunaro satana made Kǝmande ya Rabbi saya barazǝ. Ala saya sǝriwu, Ala saya hapsǝ, kalambi zahir samma galzǝ, Ala amna da hadarzana. Iso nyanza do so dai sai ya duk so Kǝmande ya Rabbi. Sayro kalambi zahir karun zai futu saranar loktu saranar Kǝmande ya Rabbi galzǝ. Ade nyalan ande samma alhamdu shi 20 tulon kǝranyau shilan tawassul diyau Ala korewu jama'a su.
To, alhamdulillahi, wannan shine karatu, zazzafan karatun da Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya gudanar game da warware shubuhohin 'yan Izala a game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda 'yan Izala da yawa sakamakon shi wannan magana da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, an samu malaman Izala da yawa sun fito sun goya masa baya, wanda shi sa malam ya ga ya dace, bai kamata ya tsaya haka ba, sai ya fito ya yi wannan karatu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk rintsi duk wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.